Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Baffa Bichi ya sha albashin sauke Abba Kabir Yusuf daga mulkin a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Bichi ya sha albashin sauke gwamna Abba Kabir Yusuf a zaɓen 2027 mai zuwa. Cikin wani gajeren jawabi a wani bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta, an hango tsohon sakataren yana mai cewa duk abin da muke zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta baya kan barna, wannan gwamnati ta maci amana ta ninka sau 10, kuma muna da hujja, shi kuwa Ganduje zargi ne. Idan muka fara shiga gidan rediyo duk sai sun gudu, in ji Baffa Bichi.
Duk da lokacin zancen bai ba, duk abin da muna wacce tsohuwar tafiyar muka zargi mai girma gwamna Ganduje, duk abin da muka zarge shi akan yayi laifuka da muka zargin yayi a shekara 8 na gwamnatinsa, to wallahi wannan gwamnatin ta marasa amana a cikin shekara 2 sun ninka abin da ya yi so 10. Duk abin da shi aka yi, shi zargi ake yi ba establishment, mu duk muna da evidence. Sun ninka sai abin da ake zargin su, sun ninka ya fi so 10 wallahi. Shekara ya kasa da shekara 2.
Kano tana hannun 'yan sari.
Ai ba 'yan sari ba ne, ai ba 'yan sari ba, ai ba su kai 'yan sari ba. Ai shi dan sari in ya sara Ba kurin ya shi kenan ya fidda kuɗinsa.
yana sarawa.
To wannan ba 'yan sari, ai wacce zaka tana hannun 'yan handama, tana hannun 'yan handama, 'yan wawa. Abin da ake banda handama da wawa. So sai dai mu ta gode wa Allah. Insha Allah kwanakin su a lissafe yake. Za mu fatattake su, za mu fatattake su in sun kai 2027 din ba. Dan ba lalle ne su kai ba. Idan muka fara magana wallahi za su gudu. Wallahi muka fara magana, ni dai na fara shiga rediyo wallahi guduwa za su. Da hujjoji dama. In muka fara magana da hujjoji wallahi za su gudu.
A nan kuma za ku ji gwamnatin jihar Kano ta bankaɗo wasu kurakurai a tsarin biyan albashin ma'aikata, inda ta bayyana cewa ma'aikata 240 ne ke karɓan albashi biyu. Dr. Suleiman Wali Sani, mashawarci na musamman ga gwamna kan harkokin ma'aikata kuma shugaban kwamitin gudanarwa na jihar da aka ɗorawa alhakin tsabtace albashin gwamnatin jihar, ya bayyana hakan ne a wata sanarwa ga manema labarai a Kano. Dr. Sani, wadda ya wakilci sakataren gwamnatin jihar wato SSG a yayin taron, ya ce wannan binciken na daga cikin ƙoƙari da aka yi na tsabtace ma'aikatan jihar. Haka zalika ya ce binciken ya biyo bayan wani aikin tantance ma'aikata da kuma ayyukan kwamitoci guda biyu. Ɗaya kan batun biyan albashin ƙananan hukumomi da aka kafa domin tantance tsarin albashi. Ya ƙara da cewa ma'aikata 1,335 sun kasa kawo bayanai domin tantancewa sama da watanni 6, lamarin da ya kara nuna damuwa kan sahihancin sunaye da yawa a cikin albashin gwamnati. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.